Ƙasar Benin ya nemi tattaunawar gaggawa tare da shi kansa shugaban a ƙasar Nijar, wato dai Abdulrahman Tchiani. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran MDTV Hausa. Yanzu yanzu ministan ƙasar Benin ya nemi tattaunawa ta gaggawa a dangane da shugaban ƙasar Nijar soja, wato dai Abdulrahman Tchiani, wanda bai samu ganin damar Birgediya ɗin Abdulrahman Tchiani ba, wanda yanzu haka muka ji waɗansu manya-manyan maganganu daga bakinsa a dangane da fasatar rashin ganin shi kansa shugaban ƙasar, wanda ya tattaki ya kafa ya kafa don wajen ganin cewa ya je ya gansa ido da ido, wanda za a tattauna wasu manyan muhimman maganganu a tsakaninsa da shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Abdulrahman Tchiani. Sai dai ministan ƙasar Benin ɗin bai samu damar ganinsa ba, yayin da ya ji ne dama domin a tattauna yanayin yadda za a buɗe bodar da take tsakanin su da Nijar ɗin, wanda za a ci gaba da samun a ɗanyen mai wanda ƙasar Nijar ɗin take fitarwa ya kai ita ma ta samu ƙasar Benin ɗin, da sauran abubuwa irin na bunƙasa tsaro da kuma tattalin arziki na tsakankanin ƙasashen guda biyu, wanda yake ƙoƙarin farfaɗo da zumuncin ƙasashen. Lallai babu shakka, amma a daidai wannan lokaci bai samu ganinsa ba. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya bayyana yanayin yadda ministan tattalin arziki, ma'ana dai takwaransa na ƙasar Nijar ɗin, bai samu damar ganawa da shi ba, wanda kuma waɗannan al'amura sun yi tsami ne tun bayan shuɗewar abubuwan nan da aka aiwatar tsakanin ƙasar Nijar ɗin da sauran ƙasashe, wanda ya ɓata wasu ƙasashen rai, wanda har ya zo ya kasance da an zo an fara samun matsatsalu, wanda aka yi ta rufe boda tsakanin Nijar da wasu ƙasashen, wanda har ta kai ta kawo har da ƙasar Benin ɗin ita kanta a ciki. Tun daga bisanin bayan juyin mulki ne ya kai ya kawo har yanzu ba a samu an samu ci gaba da gudanar da zumuncin da yake tsakanin ƙasashen guda biyu ba, wato da ƙasar Benin ɗin da ita kuma kanta ƙasar Nijar ɗin, wanda a daidai wannan lokaci shugaban ƙasar Benin ɗin bai samu ganin damar cewa ya ga shugaban ƙasar Nijar ɗin ba. Tun bayan wa'adin tsawon watanni da aka sawa ita kanta ƙasar Nijar ɗin a dangane da wannan al'amari da ta yi, wanda hukumar ECOWAS ta shiga ciki ta yi kwai da kwarkwata wajen ganin cewa ta kafa mata dokoki, wanda aka kafa mata takunkuma, wanda kuma a daga bisani yanzu bayan janye wannan takunkuma da aka yi mata, ita ta ƙi yadda ta janye takunkumin rufe bodar da yake tsakaninta da Benin ɗin, wanda tun wannan lokaci shine yake ciwa shugaban ƙasar Benin ɗin tuwo a ƙwarya, wanda ya bayyana cewa shi ba komai ne abin da yake buri ba in bacin ta buɗe bodar ta su ci gaba da alƙalla kamar yadda aka saba ta yau da kullum, a ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Shugaban ƙasar Benin ɗin ya bayyana hakan ne a daidai wani lokaci da ya halarci zuwa wajen wani taro, wanda ya bayyana wannan ƙuduri da yake cikin zuciyarsa. Sai dai a daidai wannan lokaci ya bayyana cewa shi ba komai ne dalilin da yasa yake so a buɗe wannan iyakar ƙasa ba, bacin yanayin yadda tattalin arzikin ƙasashen guda biyu zai ƙara haɓaka, da yanayin yadda za a ci gaba da mu'amalar fetur kamar yadda aka saba ta ruwan kwatano, wanda kuma da ya ƙara da cewa lalle babu shakka inda har Nijar ɗin bata yarda ta sahale an buɗe wannan boda ba wacce take tsakaninta da ita, to lalle fa babu shakka shi ma zai bi hanyoyin da yake ganin sun dace daidai wannan lokaci, wanda kuma ya sake amansa ya lashe, wanda ya bayyana wa duniya cewa ƙasar Benin ba wai a abokiyar gabar ƙasar Nijar ɗin bace, a takaicen takaicewa dukan su 'yan uwan juna ne kuma suna son junansu. Sai dai al'ummar da suke ƙasar Nijar sun tabbatar da cewa wannan al'amari ba shine a cikin zuciyarsa ba, dole akwai wani abu a ƙasa a dangane da tattare da yadda ya liƙe cewa sai an buɗe wannan boda, tunda dai har an ƙi, to lalle babu shakka yana da kyau shi ma ya tura ƙudurin nasa zuwa ga haƙuri. Wannan dai shine abubuwan da suke faruwa. Masu mu na yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking don ci gaba da kawo muku labaran abin da ya shafi ƙasa Najeriya da ma shauran sassan ƙasashe na gefe-gefen makwabtaka. Ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.